Yadda fa nake ganin matasa a majalisa ta 10, anya ni ma ba za ku ga Madina Mai Shanu a House of Reps ba? Lamarin zai yi kyau ko? To gaskiya dai abin sha'awa ne ganin yadda matasa ke shiga fagen siyasa a wannan karan don a dama da su. Hakan na nuni da cewa tabbas kuwa mu ne manyan gobe. Mutane da dama na ganin ƙarancin shekaru kasawa ce, musamman a fagen siyasa. Shin haka lamarin yake? Ku biyo ni don jin daga bakin wasu matasa 'yan majalisar wakilai a Najeriya don jin irin rawar da za su taka da zai bambanta su daga tsofaffin 'yan majalisar. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallon mu, barka da sake kasancewa da ni a cikin shirin Mahangar Zamani, shirin da ke taɓo batutuwan da suka shafi rayuwa a wannan zamanin da muke ciki. A cikin makonnin da suka gabata mun ba ku sirrin zama da masoyanku, mun kuma kawo muku shirin da ya yaɗu kamar gobara a shafukan sada zumunta kan rayuwa a bayan mutuwar aure. Interesting ko? To yau dai fagen na siyasa ne. Tun lokacin yaƙin neman zaɓe a Najeriya ake ta murnar ganin sauyi a majalisar wakilai a Najeriya, wato sabbin fuskokin da suka kasance matasa. Abin da ba a saba gani ba. A wannan majalisar ta 10 akwai 'yan majalisa da ba su wuce shekaru 20 da wani abu ba, sai kuma waɗanda suka kasance sun ɗara 30 da kaɗan. Hakan dai ta yiwu ne saboda dokar Not Too Young to Run da ya baiwa matasan da suka kai shekaru 25 daman neman kujerar ɗan majalisar wakilai a ƙasar. Shin waɗannan matasan mai suka zo da shi? Wani irin sauyi suke fatan kawowa kuma mai zai bambanta su da shugabannin zamanin da? Ku biyo ni don ji daga bakinsu. To honorables, barkanku da zuwa, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Mahangar Zamani. To da farko dai zan fara da ce muku congratulations, saboda ganin matasa a cikin majalisar wakilai ba abu ne da mutane da dama suke ganin kamar zai yi ba.
Thank you. Muna godiya sosai.
Yawwa, to bari in fara da baku damar gabatar da kanku. Bari in fara da kai tun da kai ne kake kusa da ni.
Na'am, to sunana Adamu Tanko. Ni ne ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Suleja, Tafa da Gurara a jihar Niger.
Kai fa?
To sunana Abdulhakim Kamilu Ado Isa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko a jihar Kano, tarayyar Najeriya.
Sunana Umar Yusuf Yabo, ɗan majin Yabo, wanda cikin iyawa Allah ni zan wakilci ko ni ke wakilta al'ummar Yabo da Shagari Federal Constituency daga Sokoto State.
To Honorable Umar, bari in fara shirin da kai. To yaya ka ga majalisar zuwa yanzu ne?
Wai, to alhamdulillah, a majalisa ko da muka shigo a matsayinmu na sababbi waɗanda suka shigo, ina ga mu a kusan kashi 70 cikin 100. Mahi yawanci duk waɗanda suke ta kiran kansu ranking members ba su dawo ba. So duk inda ka diba za ka ga kusan mahi yawanci sababbin 'yan majalisa ne. Kuma mun shiga an ba mu horo, kuma cikin horon nan muna nan mu ma muna ƙara son mu ƙara gogewa domin mu tunkari abubuwan majalisa domin mu kawo wakilci na gari ga al'ummarmu.
To Honorable Kamilu, yaya ranar ka ta farko a majalisa, za ka iya tuna ranar?
Rana ta farko ranar tunawa ce ƙwarai a tarihi.
To ba mu labarin ranar.
Wato rana ce da mutane sun tsammanin zan shige ta a razane, kuma ni ma ne tsammanin hakan.
Amma me yasa?
Training ɗin da aka yi mana da wannan koyarwa don mu goge mu san aikin, musamman su wanda suka shirya abin, sun tsara shi kamar bidiyo haka. Wato sun yi irin drama yadda za mu ga ayyukan ma majalisar a aikace tun kafin ka shigo. So shigowa sai ya sa ka samu abin da kake gani sai ka tuna dama ai ka ga wannan a baya. Kuma wannan training ɗin sai ba mu dama muka haɗu da 'yan majalisu, aka saba da juna. Don haka lokacin da za mu shigo sai ya zama Dama ba sababbin fuska ba ne, ka gansu a wurin training ɗin. To wannan ya rage abubuwa da yawa gaskiya. Kuma wannan ranar rana ce da na tsaya ne observing, ina ta lura da menene yake faruwa. Farko ma ginin wurin tukunna ka saba ma da shi, sannan abin da ya shafi yanayin zama da ake yi, sannan ina ta ɗan dudduba abubuwa haka aƙalla ga menene yake faruwa. Daɗinta dai akwai gogaggun 'yan majalisa waɗanda aka samu kaɗan da suka dawo, kuma na yi ƙoƙarin tambayar su wasu abubuwa. Wannan ya rage min al'amura da yawa gaskiya.
To Honorable Umar, na ji kayi dariya, kai ma ginin ya burge ka ne ko?
Ba yawan ginin ba ko sanin gurare. Yadda ka san in ka shiga makaranta ne kana sabo aka kai ka, za ka ga in aka ce ofis kaza sai ka fara tunanin ina ne za ka fara tunkara.
Gaskiya ne.
Amma dai cikin iyawa Allah yanzu ko ina mun sani, ko ina.
Har kun sani daga cikin
Gaskiya mun san kowane ofis ko rabu.
To masha Allah. To Honorable Adamu, kaifa me yaya ka ga majalisar daga farawa ka zuwa yanzu?
Kamar yadda bayani ya gabata, mu da muka zo a matsayinmu na sabbin 'yan majalisa mun ganta kamar yadda muka zaci za mu ganta. Saboda al'ummarmu sun zaɓe mu da manufar mu zo mu wakilce su a wannan majalisa. So zuwa wurin bai zama mana abin mamaki ba, saboda mu muka gabatar da kawunanmu akan muna buƙatar mu wakilce su a wannan wuri. So wuri ne da dama muna azarbaɓi akan mu je don mu wakilci al'ummarmu, kuma mun gode wa Allah da muka samu wannan dama. Shi ne abin da na samu filin a ranar farko da na samu kaina a majalisa.
To Honorable Umar, bari in dawo gare ka. A matsayinka na matashi, me yasa ka shiga siyasa har kai takarar nan? Me kake son ka cimma?
Siyasa ina ga kusan na farko ina iya cewa gadon ta ne, kuma na fara tun daga jami'a. Na yi takara na shugaban ɗalibai a Usman Dan Fodio University. Kuma abin da ya ja ra'ayina, saboda ita siyasa kamar hidima ce ake wa al'umma. Kuma idan kana gidan sarauta dama ciki hidima kuke. To sai abin ya zo ƙila da ɗan bambanci da sarauta da siyasa, kusan duk hidima ce ake wa al'umma. So wannan hidimar ita ta ja ra'ayinmu muka ga cewa ya kamata mu shiga domin mu kawo sauyi na wasu abubuwa da dama da kuma ci gaba ga al'ummarmu.
To kana ganin akwai wani sabon salo da ku kuka zo da shi wanda zai bambanta ku da tsofaffin 'yan majalisa?
Sosai ku.
To kamar me?
Tun daga wurin neman yaƙin neman zaɓe, tun wurin kamfen. Da yadda ake yin yekuwan neman zaɓe mu a yankinmu ana tafiya ward ward, that is mazaɓa mazaɓa. Amma ni nawa duk inda akwai akwatin zaɓe sai da na tafi. Polling unit ko in ce inda akwatin zaɓe 242. Na tafi wani gari ƙarfe 3 na dare, na tafi ƙarfe 2 na dare, na yi in na fita sai bayan sati. Kuma duk inda na tafi tun ga wannan lokacin sai na ce su faɗa mini me an matsala. Mu ɗauki biro mu rubuta mu aji, wanda su ba su taɓa ganin an yi haka nan ba. Ga wannan sallan da aka yi na babban sallah, na tafi garin Shagari na yi idi na babban sallah. Na dawo garin Yabo na yi bukin sallah na hawa da ake yi, wanda ba su taɓa ganin haka nan ba. Mutane sun ji daɗi kuma sun tabbatar da cewa yanzu an samu sauyi bisa ga yadda ake gudanar da abubuwa a da.
Yanzu kana cewa kenan kai za ka dinga shiga cikin jama'ar da kake wakilta, kana harkoki da su, ba kamar yadda aka saba a baya ba.
Sosai ku. Sosai ku. Ba kamar yadda aka saba ba.
To Honorable Kamilu, kaifa menene zai bambanta ka da ko menene zai bambanta salon wakilcinka da na 'yan majalisun da suka gabata?
Ai ba ma za a ce zai bambanta ni ba, ya riga ya bambanta ni, wanda al'umma su ne suka yi alƙalancin wannan. Kuma mafi ban sha'awa shine har da waɗanda ba a jam'iyyar mu suke ba. To kamar Allah ta'ala sai ɗauko wannan jagorancin Sai ya bani ta wata sila ta daban. Silar shine rasuwar mahaifi da yake takara kwana kaɗan kafin zaɓe. Sai aka ce to kai zo ka zo kai. Akwai bin gari da muka yi, tunda ban yi wannan yawon na abin da ya shafi bin gari neman ƙuri'u ba. To sai nake ganin haƙƙi ne a kaina, ba za ka ce wai ka tsallake ka riga ka tafi ba. Wani abu ne ya faru, ni ma haƙƙi ne in bi su. Don haka na bi lungu da saƙo ina tarar da mutane kana musu godiya akan zaɓen da suka yi. Wanda akwai inda muka je suka tambaya cewa da gaske ni ne zaɓaɓɓen da na zo wurinsu aka ce eh, sai wani dattijo ya sa kuka, eh, ya ce ba saba gani ba, ya ce mun da Allah daga haka ma su kan ƙara dawowa.
Don ba su saba gani ba. Na sarki.
Na ce a'a, ai wancan ajin naku da yara ke zaune babu kujera, sai na ga na kawo kujera wannan wurin tukunna. Ko aƙalla yanda za su ji daɗin karatu sannan hankali na zai kwanta.
To ganin cewa da sau da yawa ana ganin kamar yadda na faɗa a farkon shirin, kamar idan kana da ƙarancin shekaru kamar kasawa ce. A cikinku akwai wanda ya fuskanci tsangwama daga tsofaffin 'yan majalisa saboda ƙarancin shekaru?
Eh to, ai ba ma ga tsohin 'yan majalisu ba. Tun wurin yaƙin neman zaɓe akwai waɗanda suke ta ganin cewa kamar abin ba zai yiwu ba.
Eh, gaskiya ne.
Kamar kawai a yaranci ne ko ƙuruciya ko wani abu. An yi ta jefa maganganu iri-iri. Akwai waɗanda ma za a kalle su dattijawa ne a yi musu magana a ce ku mene za ku je kuna bin ƙananan yara. Amma cikin iyawar Allah da yake mun jajirce, yau ga shi mun samu nasara mun kai ga wannan abin. Ni tun lokacin da na fito tun daga primaries ba mutum guda daga PDP wanda ya hito ya ga cewa zai yi takara da ni ko nema ko wani abu. Saboda abin da wasu ke gani a wannan warin ƙaninmu ko maybe ɗanmu, ai ba za mu ma iya tahowa ba, idan ya kashe mu kuma ai an yi abin kunya.
So kana so ka ce kai ƙarancin shekarunka ma ai advantage ne ma to you.
Of course, of course sosai. Kuma mahi yawancin abubuwan duk da masu ƙarancin shekaru irin namu muka yi ta yawo duk inda za mu tafi saboda ba su gajiya. In aka fito da safe sai wani dare ana zuwa neman ƙuri'u da sauransu. Kuma su suka tsaya a akwatin zaɓen masu ƙananan shekarun siyasa su suke yi. Yes.
Amma ina iya cewa kamar ni tsangwama da za a ce an samu tun wurin fafutukar yaƙin neman zaɓe, za ka ga yawanci dattawa ba su ma kiran sunanka sai dai su ce wannan yaron. To akwai wannan tsangwamar. Dan na samu wannan matsalar da yawa, yawanci shugabannin jam'iyyarmu da sauran dattawa haka da muke mu'amalar siyasa da su, gani da suke da an tashi magana a ce wancan yaron, wannan yaron. So akwai wannan tsangwamar an same ta a wannan lokacin. So zai na sa ka kai filin a'a, kai ba za a kira ka da sunanka ba ko ba a dibin cewan baka kai ba kenan, sai a ga wannan yaro.
Baka kai ba kenan.
So kuma
Amma irin wayannan abubuwan ba su karya muku gwiwa ba?
Ko kaɗan. Kamar ni misali yanda yake faɗa, akwai the same kamar abin da yake faruwa da kai. Akwai waɗanda har yanzu sun so wai su ɗan ɓata min rai sai su yi rubutu, rubutun sai ya zama sun tagging ɗina da wannan yaron misali. Su ma kuma ƙanana ne, amma dai irin yara ne waɗanda suke bin 'yan siyasa ido rufe misali. So dan an cusa musu wani abu da wata fahimta sai su zo don su yi ma ɓatanci ko a media ko wani abu sai su kira ka da kalmar yaro. So ni na yi ta dariya ƙwarai da gaske akan wannan gaskiya. Saboda yara ma asali falala ce fa da su. Suna da falaloli da yawa a wurare. Kuma duk abin da kake so ya ci gaba ko da na alkhairi ne, don ka sa matasa za ka ga abin nan da nan ya kai inda ake so. Haka abin da yake akasin haka Allah ya tsare, idan ka sa matasa sai ka ga nan da nan wuta ta ruru. Yanda EndSARS kawai da ya faru a Najeriya ya isa ya nuna wannan misalin.
Matasa na da ƙarfin kenan.
Matasa na da ƙarfi, yanzu nan za su tura abu ya tafi. Kamar yadda wani bayan irin yawon da kake faɗa, mun da ya ce mun in wane ne wannan yawon sai ya sha magani. Ba kai ba.
Gaskiya.
Ya amma ni na yi tafiye-tafiye da sauransu irin wannan. So ƙarfin tura abubuwa da fahimta sai dai su a irin matakin mu. Alhamdulillah duk za ki ga tare da wannan ƙarancin shekarun da zabura da shekaru suke baka don ganin ka cimma kaza yanzu yanzu misali. Amma muna koma mu nemi shawarar manya kuma.
Don abu kuma turba mai kyau wurin gabatar da abubuwa.
Na'am, zan kuma so na ji salon mulkin ku, amma sai mun je mun ɗan sha shayi mu dawo. Za ku sha shayi?
Yana da kyau kam.
To shi kenan. Masu kallon mu, bari mu je mu ɗan sha shayi mu dawo. Ku dakace mu. Ga waɗanda yanzu suke fara kallon mu a yau, muna tattaunawa ne akan rawar da matasa 'yan majalisa za su taka a majalisa ta 10, kuma ina tare da 'yan majalisar wakilai guda uku. To, kafin mu tafi hutun shan shayi, na ce ina son in ga salon irin wakilcin ku a matsayinku na matasa. Bari in fara da kai, Honorable Umar. Ka fito daga Sokoto, jihar da ke fama da matsaloli irin ta bangar siyasa da matasa ke fadawa ciki. Me kake fatan yi a matsayinka na ɗan majalisa da zai cire ko taimaka wajen cire matasan Sokoto cikin wannan matsalar?
Gaskiya tun ma kafin yau akwai wasu shirarruwa da muka fitar waɗanda muka fara na ganin cewa an wayan ma matasanmu da kai na waɗanda suke banga siyasa ko waɗanda ake ce ma zaune gari banza. Mahi yawanci su suke shiga cikin lalura ta banga siyasa. Kuma inda muka fara nasawa a je a nemi waɗannan mutanen a tambaye su menene matsalolinsu, saboda sai ka san matsalan mutum sannan kake iya ganin menene za ka kawo domin ka gyara wannan matsalar. Mahi yawancinsu za ka gama suna da karatu, wasu kuma karatun suke son su je su koma su ci gaba, wasu kuma sana'o'i suke son su yi. So kamar form ne muka fitar kuma ana nan ana yi, muna nan muna haɗa datas nasu, amma mun fara da Yabo da Shagari tun da can nike wakilta, ba Sokoto ba gabaki ɗaya.
To masha Allah, Honorable Umar. To Honorable Kamilu, bari in dawo gare ka. A kwanan baya an ayyana matsalar ƙwacen waya a Kano a matsayin annoba. Dukanmu dai mun san cewa an daɗe ana ta fama da kuma yaƙi da wannan matsalar ta ƙwacen waya, wacce ke janyo har wasu suna rasa rayukansu sakamakon wannan matsalar. To a matsayinka na ɗan majalisa, me za ka iya yi ko me kake da niyyar yi don taimakawa wajen magance wannan matsalar?
Hanyoyin da nake gani kuma ake kansu wurin magance wannan matsala ɗin ba su wuce guda huɗu ba a gurguje. Na farko shine tare shan miyagun ƙwayoyi. Domin wayanda aka yi ta samu suna wannan ƙwacen wayar, galibi in an je an gwada su sai a ga mutum ba ma hayyacinsa yake ba, ko kuma dama yana shaye-shaye, wato ya riga ya zama hankalinsa yana zautuwa wani ɓangare ɗin. Sannan akwai abin da ɗan uwana ya bayani, abin da ya shafi ilmantarwa. Bayan babu abu mafi illa irin ka zautar da hankalin mutum kuma ka hana shi ilimi. Wanda ka bar shi a jahilci babu abin da ba zai yi ba. Shi yasa za mu tashi haikan wurin ganin mun gyara makarantu da kuma tsari na koyar da ilimi ɗin, da kuma ya zama matasa sun samu ilimi, musamman tunda su aka fi samu da irin wannan matsalolin.
To Honorable Adamu, idan zan dawo gare ka, a naka yankin babban matsalar da ake fuskanta ita ce shan ƙwaya, wato shan ƙwaya tsakanin matasa. Me za ka yi da za ka, wato me za ka yi na taimakawa wajen magance wannan matsalar?
Na farko za mu inganta ilimi. Kamar da shi ɗan uwana ya bayani, yawanci matasa an bar su kara zube, babu ilimi na zamani, babu ilimi na addini, yasa suke ƙara karkata zuwa al'amarin ƙwayoyi da sauransu. So gaskiya za mu yi amfani da lokacinmu da dukkan wata hanya da za mu iya yi muga cewa an inganta hanyoyin samun ilimi wa matasa, kuma da ƙarfafa su wurin jari da sana'o'i. Kuma za mu yi aiki closely Da ita hukumar NDLEA wurin ganin cewan ita ma ta samu kulawa, saboda wannan matsala ce da take da zurfi a wannan yankin namu. So a bata kulawa na musamman. Za mu yi haka through wurin sponsoring motion a House, a jawo hankalin NDLEA cewa a bawa al'ummar mu special attention saboda a ga cewa an magance ta. Masu especially dibi da cewa a nan Suleja ta faɗa guraren mazaɓar mu muna kusanci da Abuja. To ya zamanto wani kamar abin da Turawa ke kira transit. Duk yawanci abubuwa da ake shigowa da sunan Abuja za ka ga ta can ake hada-hadar su. So dole sai an kawo tsare-tsare da za a ga cewa an ba da kulawa sosai a wannan mazaɓar namu.
So zan so in ji ku yaya mu'amalar ku da tsofaffin 'yan majalisa ke kasancewa ne a yanzu?
To, gaskiya kamar yadda muka shigo majalisa mun fahimci ko akwai wasu waɗanda maybe za ku ga ƙila sun zo so huɗu ko so biyar ko so uku. Kuma wasu idan suka gane ka za ku tsaya a yi mu'amala, su tambaye ka ko su baka shawarwari. Wasu kuma gaskiya babu ruwansu. Iyaka kowa ya je ya yi gaban kanshi. Amma dai mu kuma muna ɗan zagayawa ga wasu da muna tambayar su wani abu da muka ganin kamar ba mu sani ba, domin mu ƙara samun cikakken bayani ko horo gare su, saboda an ce duk wanda ya riga ka kwana yakan riga ka tashi. Ni dai ga nawa kenan. Ban sanar ba su.
Honorable Kamilu, na ga kana dariya. Yaya naka abin yake ne to?
Abin da ya faɗa hakan yake. Wato a dunƙule za ki iya raba mu'amala da tsofaffin 'yan majalisa kamar gida uku. Akwai waɗanda abin da muke tsammani dama mun samu, cewa in ka shigo za su kira ka kuma su nuna ma hanya ta abubuwa, cewa in ka yi kaza kuskure ne, in ka yi kaza daidai ne, sannan kana so ka samu kaza da sauri to ga hanyar da za ka bi. Irin wayannan guidance suke yi, wato suna nusar da mu abubuwan da ya kamata mu bi don mu zama mun hau kan daidai. To akwai waɗanda kuma ba ruwansu gaskiya. La'alla ace ba yabo ba fallasa, ma'ana dai ba su shiga mu'amalar ka ba. Amma in ka shigo tasu za su tsaya su kula da kai.
Amsa ka.
Eh, su ba wai gayyato ka suke da kansu ba, amma suna jira ne, la'alla wannan girman suke riƙewa ko suna ganin cewa kar raini ya shiga tsakani, dan haka bari su jira har ka zo tukuna.
Ya shiga.
So in ka je kuma za ki ga an ba da fuska irin wannan. To kashi na uku su ne wanda wannan fuskar ma gaskiya babu ita, ba ma same ta ba da za ka je ka nemi wani abu. Na lura dai majalisa kamar ruwa ce aka jefo mutane, kamar ruwa ne aka jefo mutane ciki.
Iya ruwa fidda kai.
Ka iya ruwa ka fidda kanka, wani shiri da ake a ina ne.
To masha Allah. Yanzu dai zan iya cewa mun zo gaba ta ƙarshe a cikin wannan episode ɗin namu na yau. Mun taɓo abubuwa daban-daban, amma na san a cikin masu kallon mu watakila akwai waɗanda suke kallo yanzu su ce kai, dama ni ne a wannan kujera a matsayin ɗan majalisa ko 'yan majalisa. To ga irin waɗannan matasan da suke kallo suke da irin wannan burin nan gaba, kuma ake suke ganin watakila maybe ba za su iya cimma wannan burin ba saboda ƙarancin shekaru da waye. Ku gashi ku kun kai kun cimma wannan burin naku. Wace shawara za ku ba su? Ga su nan suna kallon ku, ku ba su.
Ok, to shawarar da za mu ba su, su san cewa sai sun jajirce. Duk abin da ka ɗauko kada wani ya nuna maka ko ya faɗa maka cewa ba za ka iya ba. Kai ka yi naka ka bar ma Allah nashi. Saboda Allah shi yake yi kuma shi yake ba da mulki. Kamar Madina da ta yi maganar cewa tana son ta zama ita ma 'yan majalisa. Ni ke wakiltar ta a Yabo da Shagari. Don haka ta hito takara next time ta zo mu kara da ita. Allah shi yake yi, shi yake ba da.
Iko Allah.
Assalamu alaikum.
Wato an kalli matasa tunda su kike specifying. Idan akwai shawarar da zan ba su tana kusa da wadda ɗan uwa ya bayar, shine dole su shirya zuciyarsu.
Wato ni abin da nake gani a karon farko, wannan matsayin kamar yadda matasa ke hango shi daga nesa, cewa za ka zo ne ka tara abin duniya, ka yi kaza, ka yi kaza. Wasu haka suke kallo. Inda za a buɗe zuciyar wasu, la'alla abin da suke hange wani abu ne daban. To amma ya kamata mu buɗe tunaninmu, wato ya zama al'umma ka sa a farko. Shine zama taimakon su za ka yi, sannan matsalar da ta damu al'ummarka shine mafi girman abin da kake so ka magance. Amma fa sai ka tsarkake zuciyarka, ka nemi taimakon Allah, kuma ka yi aiki ba dare ba rana. Na ji wani a majalisa maganarsa ta burge ni, duk da ni ma ya shafe ni, yana faɗin cewa bayan da za yi wayanda muke wakilta su yi bacci awa 8, mu ma mu yi awa 8 muna bacci. Ba wanda yake wakiltar wani kenan. In za su yi awa 8, naka la'alla awa 3 ne ko awa 4. Yana faruwa. Wata rana ma sai dai a tsallake baccin a juyo. So it's more of sacrifices ma. Abubuwa kake sallamawa, ka salwantar da naka don ya zama su ka wakilce su da kyau, ka fita daga wannan haƙƙin. In dai mutum bai shirya wayannan abubuwan da na lissafa ba ko, zai samu kanshi a halin tsaka mai wuya gaskiya.
To Honorable Adamu, zan rufe shirin da kai. Wace shawara za ka ba wa matasa masu kallo waɗanda ke da burin ganin su ma sun zama kamar ku?
Na'am, matasa, na farko shawara da zan ba mu da baki ɗaya shine mu zo mu shigo har al'amari na siyasa, mu ma a dama da mu. Babu wanda zai ɗau a mataki na shugabanci ya ba mu, dole sai mun zo mun shiga duk abubuwa da ake yi, gyara da za mu kawo ciki mu gyara, saboda muna da yawa kuma muna da ƙarfi, sai mu ma mu zo a dama da mu. Na biyu, musamman waɗannan matsaloli da al'ummar mu ke fuskanta, yawanci za ka ga matsaloli ne da matasa suke aikata waɗannan matsaloli. Na farko, ƙwacen waya da aka faɗi. Na biyu, harkan ƙwaya da aka faɗi a nan wurin. So matasa dole sai mun gyara da bangan siyasa.
Da banga.
Dole sai mun daina wannan, mun cire kanmu a wannan layin. Mu zo mu zamanto matasa na gari, na ƙwarai. Sannan su dattawa da sauran al'umma gaba ɗaya su samu abin da ake maybe confidence a kanmu. Sannan ma har za mu iya taka wani rawan gani da za mu iya shugabanci. Wannan shine shawarar da zan ba wa matasa.
To masha Allah, da fatan masu kallo za ku yi amfani da waɗannan shawarwarin da waɗannan matasan 'yan majalisa suka ba. Ni dai zan amfani da shawarwarin. To ina son in miƙa godiya gare ku, mun gode, mun gode, mun gode sosai da kuka amsa gayyatar mu, kuka zo kuka wayar mana da kai kan wannan batu na yau, kuka kuma ba mu gaba ɗaya da masu kallo shawarwari. Mun gode sosai, da fatan in muka sake gayyatan ku za ku amsa.
Insha Allah ta'ala.
Yawa, mun gode.
Insha Allah. Mun gode.
To masu kallon mu, duka duka dai da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Kar ku manta, kamar ko da yaushe ina gaya muku, ku ajiye mana comments ɗinku a comment section. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Sai mun haɗu a wani episode ɗin.